To mai sauraro, kamar yadda kake ji, a daidai wannan lokaci ina cikin farfajiyar wato wannan kaji, inda daga ji zaka ji suna ta kuka, wato kajin gidan gona na Madinawa Poultry Services kenan, inda kai tsaye zan sada ku da wato su waɗannan kaji domin ku ji wato yanayin kokensu. To a daga nan wato a Madina Poultry Services, wato gidan kaji kenan na Madinawa, inda wato kai tsaye muke kawo muku live yadda wato wannan gidan gona na Madina Poultry Services yake wato gabatar da al'amuransa kai tsaye daga nan wato kafar watsa labarai ta Mike Express Online Radio Kibiya. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci domin jin yadda wato wannan al'amari zai ci gaba da wakana. Domin jin yadda wannan gidan gona yake tafi da al'amuransa, bari mu je kai tsaye ga shi manajin darakta na wannan gida domin ku ji waƙa daga bakin mai ita. Cewa da farko dai a MD, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To MD, wai mai sauraro zai so jin sunanka, cikakken sunanka daga bakinka. Ka san an ce wai waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi.
To, sunana Ishaq Abdulwahab Kibiya Ƙofar Kudu.
To a Malam Ishaq, kusan za mu iya cewa akwai buƙatan jin ɗan takaitaccen tarihin rayuwa, wato gwagwarmaya da aka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu.
To, a taƙaice dai sunana Ishaq Abdulwahab Kibiya Ƙofar Kudu. An haife ni a wannan unguwa ta Ƙofar Kudu, sannan na yi makarantar firamare a nan Kibiya Special Primary School a yanzu kenan, wacce da ake ce mata Kibiya Central Primary School. Bayan na gama firamare na tafi Tafizul Quran Kibiya, na yi jiniya da senior a nan. Bayan na fita 2006 na je legal, na yi karatuna na diploma shekara 2, na gama 2008. Bayan nan ne kuma na samu admission a ƙasar Sudan, na tafi karatu. Nan ma na je na yi digiri na ɗaya da na biyu a can. Halin yanzu na dawo gida ina koyarwa a ƙarƙashin Kibiya Subeb.
To a kusan za mu iya cewa Malam Isiyaku, a daidai wannan lokaci na zo na same ka kana tsaka da aiki, wanda kuma na ga kaji nan ana ta wato al'amura dai kala-kala, masu ɗiban ƙwai suna yi. Ban sani ba ko akwai wani ƙarin haske ko kuma ƙarin jawabi da za ka yi ga su al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya game da shi wannan a gidan gona na Madina Poultry Services?
To, a taƙaice ɗan jawabin da zan yi ba wani mai tsaho ba ne. Abin da zan fara godiya dai ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara samun wannan babban ni'ima a wannan gari, domin gaskiya samun aiki a gidan gona irin wannan a cikin gari, ko ma ba garin Kibiya ba ne, kowane gari ne, ci gaba ne ba ƙarami ba. To mune wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙaddara samunsa a garin Kibiya. Domin me? Domin a taƙaice dai za ka ce aƙalla aƙalla a kasara mutum bakwai, takwas zuwa 10 za ka samu suna aiki a ƙarƙashin wannan gidan gona, suna cin abinci a ƙarƙashin wannan gidan gona. Kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mune wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan haka.
To a kusan zan iya cewa a Malam Isiyaku, a shi wannan gidan gona kusan za a iya cewa yaya yake misali raba shi ƙwan da yake samarwa ga al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya? Ban sani ba ko a yanayin yadda kuke raba, shin ana siya ne a yanayi na sari ko kuma a'a, mai siyan ɗaiɗai ma zai iya zuwa ya zo ya siyi wannan ƙwai a wannan gidan gona?
To gaskiya kusan tsarin yadda muke sai da ƙwai a wannan gidan gona ba tsari ne na sayan pieces guda ɗaya ɗaya ba zuwa biyu biyu ba. Muna tsari ne, mun yi timetable, kullum akwai wanda suke zuwa dilolinmu da suke sayarwa a shaguna haka. Kullum akwai ranar da kowa zai zo ya ɗauka ya je ya sayar. In ka ga mun sai da pieces, to sai dai mutum ne idan kunya ya zo, babu yadda za ka yi da shi, mukan ɗan ware musu wannan suma in sun zo buƙata sai mu sayar musu da wannan. Amma tsarin gidan gona gaskiya muna sai da shi ne ga diloli. Kamar yadda kake gani a halin yanzu ma ga wani babban dilan namu daga garin Siyasiya, Malam Auwal ya zo ɗaukar nasa. Ranarsa ce yau, yau Lahadi.
To a kusan za a iya cewa su waye waɗanda suke misali karɓar su waɗannan ƙwai daga wajen diloli? Misali a kusan idan ka duba rayuwar su al'umma ƙaramar hukumar Kibiya, za ga yawanci a waɗanda suke shayi sun fi wato siyan irin waɗannan ƙwan. Ban sani ba ko masu shayin su kaɗai ne suke siyan ƙwai daga wajen waɗannan dilolin naku, ko kuma akwai wasu ma wanda ba mu sani ba.
A wannan ma su kusan zaka ce sana'a ce sai da ƙwan, ba shayi suke ba, ba soya suke ba, indomie suke ba, a'a, shago ne da su za su saya su je sayar, masu shayi su je gun su saya, masu dafa su je gun su saya.
To ko ya yanayin quality da kuma ingancin ƙwai na wannan gida yake a daidai wannan lokaci?
To wannan ƙwai dai, kamar yadda ka faɗa a farko, waƙa bakin mai kai ma ga kanan shaida ne. Gashi nan kana ganin sa suɓu suɓu. Yauwa, kamar mutum ne ya yi shi.
A ce kamar mutum ne?
Yi mana, gashi nan manya manya to. Kaga idon ka ya gane ma. Kuma su masu saya shaida ne akan haka. Kwan gaskiya dai alhamdulillah gashi nan manya manya.
Gaskiya ne. To ko ya ake fama da jama'a, musamman ma kwastomomi da suke zuwa, misali ta yadda misali yanayin yadda ake hulɗa da kwastomomi a wannan kamfanin gidan gona?
To gaskiya hulɗa da mutum, ka san hulɗa abu ne mai kusan wahala. Ɗan adam za ka yi hulɗa da shi, dole a sami daidai, dole a samu ba daidai ba. Wani lokacin mukan ɗan samu matsaloli. Wani lokacin kuma alhamdulillah ba a samun matsaloli, amma dai rashin samun matsala ya fi yawa. Saboda wani lokacin hali na rayuwa, mutum zai wayi gari ranar ɗaukar ƙwansa ne, zai zamanto cewa ina da ragowar ƙwai a shago, ba zai samu zuwa ya ɗauka ba. Zai bugo waya ya faɗa ba zai samu zuwa ya ɗauka ba. To mu kuma nan ne za mu sami yadda za mu shigar da shi. Mu je mu bubbuga mu samo masu saya domin mu sayar musu.
A yanayin tsafta kusan zan iya cewa na zo na ga gidan gonan fes fes, ko ina clean sosai, amma ban sani ba ko akwai wani ƙarin jawabi da za ka yi wa su masu sauraro game da yadda shi wannan gidan gona ake gudanar da tsaftarsa da kuma yanayin sanitation nasa.
Eh, gaskiya kusan ai ko ba ya kamata a ce gidan gona dama dole ne ma, ba ya kamata ba, dole a ce ya zama mai tsafta. Domin tsaftar gidan gonarka daidai tsaftar kajinka shine zai baka abin da kake so. Domin idan babu tsafta zai zama to kaji kullum suna fama da cuta. In suna fama da cuta za ka yi ta kashe kuɗi wajen sayan magani, sannan kuma ba za su baka abin da kake so ba. Zai zama asara kake yi. Saboda haka tsafta ta zama dole a gidan gona. Shi yasa kaga ko da yaushe ba ma sake da tsafta. Mu share ɗaki, mu kula da lafiyarsu, mu share filin gidan gona. In noma ya kama ma mu nome shi, in feshi ne ya kama mu. Wannan shi ne.
To ko ya kuma ake fama da misali jama'a, musamman ma wanda suke kusa da wannan gidan gona?
To gaskiya kusan ana ɗan fama da matsaloli. Domin matsalar da ake fama da su shine bolar da muke fita da ita idan mun yi sharar ɗakin su, kamar kashin su kenan. To gaskiya idan ruwa ya dake shi kusan yana ɗan damun maƙota na kusa haka. To amma da yake mukan ɗan yi ƙoƙari, akwai hodar da ake sayarwa wacce take rage wannan wari. Mukan ɗan fesa, yana rage wannan ɗin sosai. Kuma dama kusan matsalar iya damuna ne kawai. In damuna ta wuce ba a cika samun wannan matsalar ba.
To ban sani ba ko a cikin waɗanda suke misali sauraron mu, wato masu sauraron mu, watakil akwai wanda ya ji wannan shirar, watakil baya siyan ƙwai daga wajen dilolin ku, watakil kuma yanzu abin yana bashi sha'awan ya ce ya sayi ƙwai daga kamfanin Madina Poultry Services. Ban sani ba ko akwai kamar wani ƙarin bayani game da yadda shi wannan kamfani naku na Madinawa Poultry Services yake relocating, wato inda yake, wanda kai tsaye idan ana neman ƙwai za a zo a samu daga gare ku.
To kusan kai tsaye mu tunda muna da diloli, amma dai duk da hakan mutum ya zo ɗin ba za mu rufe ido ba, za mu iya ɗan fusga masa, sai kuma mu nuna masa gun dilolin mu ya dinga zuwa gun sa yana saya.
Wai masu dilolin ma watakila akwai masu siyan su sha'awar su zo su siya a dilancan.
Eh, to gidan gona yana nan kusa da makarantar Rauda, bayan police station kenan. Daga nan tashar ruwa sai police station, hanyar shi dai kenan. A taƙaice daga makarantar Itqan Ulumul Qur'an kana zuwa nan za a nuno maka gidan gonan mu, ba shi da ba loko ba lungu yake ba. Wannan shi.
A to a Malam Isiyaku, mun gode da wannan abu. Kuma kai tsaye masu sauraro kar ku manta kuna tare da wato kafar watsa labarai ta Mike Express Online Radio Kibiya.
Ba ko ga wani daga cikin dilolinsu wanda ban sani ba ko zan iya samun in yi magana da kai?
Jama'a, assalamu alaikum.
To ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Muhammad Awal Abdullahi.
Daga ina kake zuwa kake siyan ƙwai a wannan gidan gona na Madina Poultry Services?
Siya sabuwar kasuwa.
To a kusan za mu iya cewa ko ya ka ji yadda kake hulɗa da wannan gidan gona?
To, alhamdulillah, a har kullum abin da ake buƙata dama ci gaba. Kuma da nesa muke zuwa mu ɗauko ƙwai mu kawo gida area. Gashi yanzu kuma ya zo area mu. Ci gaba ya zo a gare mu a ga sauran al'umma. Ina kira ga matasa 'yan uwana da a fito a kan rungumi sana'a, ba don komai ba za ta taimaka maka, ta taimakawa wani na kusanka da kuma iyayenka.
To ban sani ba ko yanayin yadda misali kake tafi da misali harkar ƙwan, ban sani ba ko ya ka ga yanayin ƙwan nasu da kuma yadda kake kai ma a wajen kwastomominka, yaya yanayin quality na ƙwan nasu da kuma wato yadda yake?
To, alhamdulillah, yadda ƙwansu yake gaskiya ya fita yadda ya kamata. Domin ko a kasuwar ina aka saka shi, za ka ɗauke shi a matsayinsa na ƙwai ka kuma jinjinawa masu kula da gidan. Ba don komai ba saboda ana kula da kajin da tsaftace kajin. Ka san ita kaza ba ta buƙatar datti. To ana ba su abin da duk ya kamata a ba su, shi yasa suke fitarwa musu da ƙwai yadda ya kamata, kuma su ma suna samun ƙwan irin yadda suke so.
Ko akwai wani yabo da su kwastomominka suke game da wannan ƙwai na gidan gona na Madina Poultry Services?
Ai yabon ma shi yasa aka bani ranaku 2 a sati. Domin me? Irin yadda ake tururuwa a shago a zo a sai kayana. Alhamdulillah, abin zai baka mamaki sai ka zo ka ganin ma idonka. Yau ba dare ba rana, ba maza ko ba mata, ba yara ba manya, kowa zuwa yake domin yabawa da wannan ƙwai da ingancinsa da kuma yadda za ka ce gina maka jiki yadda ya kamata.
Gaskiya ne. A yanayin yadda ake abin nan, wasu suna dafawa, wasu suna soyawa, wanne ne ya fi daɗi ne misali a yanayin shi ƙwai na gidan gona na Madina Poultry Services?
To shi ka san ƙwai, kamar yadda ku Turawa ko kuma Turawa masu ilimi suke cewa, a dafa ƙwai ya fi gina jiki a bisa a soya shi. Idan aka zo soya shi, wanda ya san ƙwai, ba a soye ƙwai a soya shi murarsu ya soyu. A in ka ci wannan, to gaskiya ka ci abin nan kawai maiƙon man gyaɗa ka ba. Amma ana soya ƙwai ne a yi ma half done, shine zai gina maka jiki, wannan ruwan ruwan zai shiga cikin jikinka, inda likitoci fa, ba in ji ni ba.
To ban sani ba ko akwai wani kira daga ƙarshe da za ka yi ga su al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, musamman ma yankinka na saya-saya, wato su diloli da suke irin wannan sana'a taka ta ƙwai a daidai wannan lokaci?
Na'am. To da farko ba zan yi kira da diloli ba ne, zan yi kira da masu hannu da shuni na area mu da waɗanda suke da damar da ya kamata a ce sun buɗe gidajen gonaki, da ya kamata a zo a tallafa wannan area tamu, a buɗe mana gidajen gonaki inda za a samar wa matasa aikin yi, a kuma kawo ci gaba a area. Haka kuma ina kira ga, kamar yadda kai bayani, in yi kira ga 'yan uwana diloli, gaskiya ne ya kamata a ce yawan dilolin da muke da su a area sun ƙaru, ba don komai ba domin ci gaban gurin. Eh, wannan shi ne.
To mai sauraro, ta bakin ɗaya daga cikin diloli wanda yake zuwa ya wato sari kwai a wannan gidan gona na Madina Poultry Services ko saurara, da fatan za ku kasance tare da ni a wani satin domin jin mu da wani sabon shirin.